Wanda da Masussuka na da hankali, ba wai ilimi ba, hankali, da yana da hankali lahiyayye, da ya kamata a rannan ya kuka, ya zubar da hawaye, ya tuba, ya koma ga Allah. Shi yasa nake gaya muku cewa Masussuka har yau ban taɓa jin hadisi ɗaya ba wanda ya karanta shi yadda malaman hadisi ke karanta hadisi har yanzu, saboda ba harkar shi bace. To da ya kamata ya tausaya ma kanshi, ya je ya ɗauki ilimin hadisi a gurin malaman hadisi. To sai ya koma ya ɗauki bakar aƙida ta sukar hadisi Annabi alaihi salatu wassalam da aibata su. A jiya ne ko shekaran jiya na ga wani tattaunawa da aka yi da shi a cikin wannan yawon zagayen da yake, wanda da Masussuka na da hankali, ba wai ilimi ba, hankali, da yana da hankali lahiyayye, da ya kamata a rannan ya kuka, ya zubar da hawaye, ya tuba, ya koma ga Allah. Saboda ka dubi manzo Allah alaihi salatu wassalam, akwai wanda ya yi shi iya da'awa? Akwai wanda ya iya zama da kahirai sama da Annabi alaihi salatu wassalam? Akwai wanda ya yi mu'amala mai kyau sama da Annabi alaihi salatu wassalam ga musulmai da kahirai? Babu. Amma duk kyaukyawan ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam da kyaukyawar mu'amalar shi, Allah ya ce mishi a Qur'ani: "Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ba Yahude ko ba Nasare ba za su taɓa yarda da kai ba sai in ka bi hanyarsu. Amma sai ga Masussuka, wani malamin fastoti ya ce in dai irin musuluncin Masussuka ne, su sun yarda da shi, kuma in dai irin musuluncin Masussuka ne, a nan gaba shi ma zai iya yi. To sai ka auna kanka, ya akai ba su yabi Annabi ba alaihi salatu wassalam, amma kai suka yabe ka? Da kai da annabin, wahi iya mu'amala da zamantakewa? Wahi aiki da Qur'ani? Sannan ya akai irin musuluncin Annabi ba su taɓa yabon shi ba sallallahu alaihi wasallam, amma sun ce in irin naka ne to ba matsala ba ne? Ai kaga in akwai hankali a nan dai, ya kamata kai makanka kuka, tunda ba za ta yi ba a kushe Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake kushe shi din ya dawo yana yabonka, kuma kai mabiyi annabin ne alaihi salatu wassalam, ya kushe shi kai ya yabe ka. Kuma dan baka da wayo kai tsammanin wai kai abun alfahari ne wannan yabon a gare ka.